Wafatin manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, rasuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Wa tuwuffiya wa huwa ibnu 63. Manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi wafati, ya rasu yana da shekara 63. Wakila 65. Wasu malamai sun ce yana da shekara 65. Wakila 60. Wasu malamai suka ce a'a, manzan Allah ya rasu yana da shekara 60 cicicif. Wal awwalu asahhu, amma magana ta farko ita ce tafi inganci, cewa dai fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya bar wannan duniya yana ɗan shekara 63. Wa tuwuffiya sallallahu Alaihi wasallam yawmal ithnaini hina ishtadda duha. Kuma manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi wafati a ranar Litinin, lokacin da hantsi ya fara yin zafi, ko lokacin da hantsi ya yi zafi. Lithnatai asharata laila khalat min shahri Rabi'in al-awwal, wato a yini na 12 a cikin wannan wata na Rabi'ul Awwal, wanda darare 12 sun shuɗe a cikinsa. Wakila, wasu malamai suka ce lilailataini khalata minhu, a'a, manzan Allah ya rasu ne a rana ta biyu a cikin watan wato Rabi'ul Awwal, tunda an ce lilailataini khalata minhu, darare biyu da suka shuɗe a cikin watan kenan. Kenan kaga yini biyu, domin dama dare shi ke fara zuwa kafin yini. Yanzu wannan daren dare ne na gobe Alhamis. Wakila, wasu malamai suka ce listihlali shahrin Rabi'in al-awwal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ne bayan an ga bayyanar jinjirin wata na Rabi'un al-awwal. Amma dai babu shakka maganar da ta fi shahara shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu a 12 ga watan Rabi'un al-awwal, domin malam ya sauke namba ga ta nan, namba 2, ya ce qala Ibn Hajarin, Ibn Hajar ya ce wa kanat wafatuhu yawm al-ithnain bila khilafin min Rabi'in al-awwal. Wa 8 shafi na 736. Wa akthar al-ulama ala annahu al-yawm ath-thani ashara min, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa yini na 12 a cikin watan Rabi'ul Awwal manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati. Allah ka ƙara daɗin tsira da aminci ga fiyayyen halitta.